بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan karatu kamar yadda muka sanar ɗazu-ɗazu, mai taken cewa wannan shine Shehu Alhaji Ibrahim Inyas, wanda a Doktor Abubakar Birnin Kudu hafizahullahu ta'ala ya yi tsokaci akan cewa waɗannan mutanen sun cutar da al'umma sun kuma lalata addini, wanda aka samu ɗaya daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da abubuwa mabambanta ta fuskan son ainihin shahara da kuma son neman abin duniya, ta fuska abin da suke yi na zagin malamai da cin mutuncin malamai. Ya zo yi maganganu wanda daman ɗabi'arsa ne, kuma dukkan mutum daman yana ba da abin da ya mallaka ne. Saboda haka a yau tsokacin da za mu yi insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka sanar cewa wane ne wannan, shine Shehu Ibrahim Inyas, wanda ake ta hayaniya a kansa cewa faidansa, tafarkinsa daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakon waliyai, duk wanda bai bi shi ba kaza kaza kaza, wanda aka mai da shi wani ɗagutu wanda ake bi ake bauta ba, aka mai da shi kishiya ga Allah maɗaukakin sarki, aka mai da shi kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a yanzu dukkan wanda yake bibiyan mabiyansa ya san cewa abu ne mai wahala gaji sun ce ƙwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙwala Abubakar ne Siddiq, ko Umar al-Faruq, ko Uthman dhunnurai, ko Aliyu Abul Hassanain radiyallahu an. Ba sa faɗin haka, sai dai kaji an ce shehu ya ce. An maida kai ka ce ma daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta fuskan matsayi sai kawai Shehu Ibrahim. To za mu zo mu ji shi wannan Shehu Ibrahim da ake ta hayaniya a kansa kan cewa dole ne musulmi ya bi tafarkinsa, ko a zo ana tallan tafarkinsa cewa a zo a bi, ana ta wani koɗa shi. Za mu zo mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da tafarkin nasa yake ɗauke da shi, sai mu auna mu gani cewa shin wannan ma mutumin ya cancanta a kira shi musulmi ko kuma bai cancanta ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na farko da za mu fara da shi akan wannan bigiran shine nan matsayar alaƙan matsayin Shehu Ibrahim, Alhaji Ibrahim Inyas, matsayin shi game da Allah maɗaukakin sarki. Ya alaƙar shi yake ga Allah, ya kuma ya ɗauki Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan muka ɗau littafan Shehu Ibrahim Inyas, za mu ga cewa alaƙan Shehu Ibrahim Inyas da Allah alaƙa ce ta a division of labor, ma'ana alaƙa ce ta rabewa na ainihin ayyuka. Allah yana yi, shi ma yana yi. Abinda Allah maɗaukakin sarki yake yi, shi ma haka yake yi. Da sunan kuma wannan abin karama ce.
Da aka yi yaudara mabiyarsa. Dukkan wani abu na siffa ta Allah Maɗaukakin Sarki, babu wata siffa da ba su ɗauke shi ba sun ɗaura wa Shehu Ibrahim Inyass, wanda shi ma ya ta yin da'awar siffofin Allah tattare ga karan kanshi. Idan muka ɗauko ainihin littafinsa mai suna Nafhatul Malikil Ghani, wanda wannan littafin shahararren littafi ne wanda yake a Islamiyu da wurare inda suke karatuka ana karanta shi, wanda aka fi sani da Kunakiriya. Za mu ga cewa shi Alhaji Ibrahim Inyas da ya zo yana baituka, bayan a ciki ma ya faɗi wasu maganganu wanda suke na ƙasƙantar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ya zo nan yana ainihin baituka, sai yake cewa saƙoniyar latifu nahwa kankan warrabu a'tani maqama kunkun. Saƙoniyar latifu nahwa kankan warrabu a'tani maqama kunkun. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki shine al-latifu. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin juyar da shi zuwa ga ɓangaren ainihin kankan. Sai ce wa rabbu, shi Ubangiji a'tani ya bani, muji. Wa rabbu, shi Ubangiji a'tani ya bani maqama, maqama kunkun, maƙami na ainihin kunkun. Maƙami na ainihin kunkun. Wanda inda fi'ili ne ruba'i to za mu ce muqam, amma tunda fi'ili ne thulathi daga qama sai mu ce maqam. Ya ce wa rabbu a'tani maqama kunkun, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi maƙami na kun fayakun, abinda yake nufi kenan. To kun ga wannan yana nuna cewa alaƙar shi da Allah Maɗaukakin sarki alaƙa ce ta ainihin cewa suna ainihin abinda Allah Maɗaukakin sarki yake yi, to shi ma ainihin yana yi. Wada wannan kun fayakunu siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya nufaci wani abu ya ce mata kasance, sai wannan abin ta kasance. Amma a nan Ibrahim Inyas sai da'awar cewa shi ma yana da wannan. Mu je ainihin gaba ta biyu da ya zo a cikin dai wannan littafi nashi Nafhatul Malikil Ghani, sai da'awar ma tasarrufi, yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi. Haka wannan nuskan yazo, qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittakhadtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila wa qultu la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu al ilahu. Yake cewa qad khassani, sai da ya kawo qad anan. Ana ya kawo qad litahqiq, yace haƙiƙa khassani bil ilmi, Allah maɗaukakin sarki ya keɓance ni da ilimi. An keɓance shi da ilimi. Wat tasrif, wanda lafazin at-tasrif da kalmar sarrafa yusarrifu tasrifa akan wazanin fa'ala yufa'ilu taf'ila, cewa an keɓance ni da ilimi wat tasrif da kuma tasrifi. Me tasrifi? Jujjuya al'amura. Jujjuya al'amura shine at-tasrif. Yake cewa in qultu, sai ƙara ma bayani in baka gane tasrifin ba. Ibrahim ya sai ƙara bayani ya ce in qultu kun, idan na cewa abu kun kasance, ya kun zai kasance bila taswifi, ba tare da wani jinkiri ba, taswif ba tare da jinkiri ba, cewa wannan abin zai kasance an ji ba. A'a, ni Ibrahim Inyas idan na cewa abu kasance a yanzu kawai zai kasance. Saboda haka yanzu da ya ce a saukar da ruwan sama, to shikenan ruwa za ta sauka. Shi yasa za ku ga har yau yana daga cikin abubuwan da har yanzu suke saɗaɗa wa mabiyansa a cikin aƙidansu, suna nuna wa mabiyansa hatta aƙidan cewa Ibrahim Inyas ya mutu ya koma ga Allah.
Za ku ga a fakaice sai da suka nuna wa mabiyansu cewa Ibrahim Inyas bai mutu ba. Domin za ka ji an ce shekara gashi nan shehu ya ɓalla ya bayyana, gashi nan shehu an gan shi a gari kaza, gashi nan shehu ana ganin shi, domin su sanya wa mutane aƙidan cewa Ibrahim Inyas bai mutu ba. Wala Allah saboda wannan tasrifin da suka ce yana yi ne, domin wanda yake iya yin tasrifin al'amura, to kun ga ai babu maganan cewa zai mutu. Ya ce lakinna nittakhaftuhu wakila, sai dai na riƙe Allah maɗaukakin sarki wakil, ya ce ta'adduban, domin ainihin ladabi, sai kawo mafa'ulun li ajlihi, sai yake cewa fakhtara ni khalila, shi kuma sai ya zaɓe ni a matsayin khalil. Saboda haka yanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, shi ma Ibrahim ya sai ce Allah ya zaɓe shi. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. Ya ce lakinna ittakhadtuhu, ittakhadtuhu, na riƙe Allah wakila. Shi kanshi wannan baitin gaba ɗaya shirka ne a cikinsa, kafirci ne tsantsa. Amma kun ji abin da Ibrahim Inyas yake faɗi. Wannan shine alaƙan ainihin Ibrahim Inyas da ainihin Allah maɗaukakin sarki. Mu koma za mu ga cewa Ibrahim Inyas ya ba kanshi matsayi da duk da za mu zo a kan wannan wanda ta fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai ba ku mamaki a wannan bigira dangane da wannan maganan da muke tattaunawa, idan ka koma littafin shi fi Riyadut Tafsir, za ku ga duk inda Ibrahim Inyas zai fara karatu, to sai kun ga cewa sai ya fara shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Shi fa ba neman agajin Allah yake yi ba, ko neman taimakon Allah. Ko neman taimakon Allah. Ku duba a cikin tafsirin shi na Suratul An'am da yake fassara faɗin Allah if tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Da yazo yana fassara wannan aya na Suratul Anfal, sai yake cewa if tastaghithuna rabbakum, sai yake cewa tatlubuna minhu al-ghawtha bin nasri alaihim. Sai ya ce al-mustaghithu, mai neman agajin, kana rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Asnadahu ila al-jama'a, Allah ya jingina aikin ne zuwa ga jama'a, li'anna al-amira idza fa'ala shay'an faka'annama fa'alahu al-jama'a. Sai yake cewa saboda shi shugaba idan ya aikata abu kaman jama'a ne suka aikata. To kun ga anan ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake neman agajin Allah. Amma abin da zai baku mamaki, shi Ibrahim Inyas baya neman agajin Allah idan zai fara aiki. Wa agajin wa yake nema? Agajin Shehu Tijjani. Agajin Shehu Tijjani. Ya ɗauki ainihin Shehu Tijjani a matsayin shine kishiya ga Allah maɗaukakin sarki. Bari mu buga misali dangane da tafsirin shi. Duk inda ka ɗau fi Riyadu Tafsir tafsirin shi, idan zai fara tafsiri, za ku ga sai ya buɗe ta da wasu baituka guda biyu. Za ku ga yana cewa ya himmata shekhi huduri lana bi hadha al-mahdari wa lita'tufi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Yake cewa ya himmata shekh, ya ke himma shehu, halarar shehu, uhduri ki halatto mana. Wa ke nufi da shekh? Shehu Tijjani. Yace ki halatto lana gare mu bi hadha al-mahdari, bi hadha al-mahdari, a wannan mahalattan ki halatto gare mu. Yace kuma ki tausasa da wata irin kallo wacce za ta zo mana da azzafru, shine rabo. Kun ga ba Allah ba neman taimakon Allah ba yake yi ba. Baya innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah. A'a, waye yake neman agajin shi ya tausaya mashi? Shine ainihin Shehu Tijjani. Ashe kun ga Ibrahim Inyas bawan Tijjani ne. Za mu zo mu ji wasu maganganu wanda yake ƙara tabbatar mana da wannan magana. To kun ji wane ne Ibrahim Inyas?
Kun ci wane ne Ibrahim Inyasu? Idan ka ɗau diwanin shi mai suna Tuhfatu Atayibil Anfasi, ga wannan diwanin nashi, ga wannan diwanin nashi, wanda diwani ne guda biyar wanda aka tattara shi daga cikin diwanin da ya rubuta. Gashi akwai irin su Miftahul Atiyya, akwai irin su Alkibritul Ahmar da dai sauransu. To idan ka ɗau Tuhfatu Atayibil Anfasi, wanda ya yi wannan diwanin ne ba don komai ba sai dai ya ba Allah shi Shehu Tijjani, Allah shi da yake bauta ma Shehu Tijjani. Mu fara daga shafi na 96 a wannan nusar. Da ya zo ya buɗe babi, ya buɗe fasali, zikru karamatihi radiyallahu an, ya ce ambatan karamomin Shehu Tijjani, Allah maɗaukakin sarki yadda da shi, in ji shi. Ya ce ambatan karamomin Shehu Tijjani, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, in ji shi, in ji shi ya ce, dan ba mu muka ce ba. Da ya zo yake cewa zikru karamati radiyallahu an, ya ce kana lishekhi min karamati qaumin bahiratin da'at biha adh-dhalma'u khariqatul imami aktharu min an tuhsayna aw ya'ti biha al-bulagha'u. Duk da anan ta ɓangaren ainihin wasalin da suka ringa yi sun samu ainihin kurakurai. Yake cewa minhu an kana tabi'an nahja hadin laysa anhu yaghibu wa huwa thara'u. To anan dai sai da inda yake cewa qawlu shaykhi ka tarjamani rasulin duna ifkin wa laysa fihi khafa'u haizul minbari lada yawmi jam'in ثم يرقى له عليه استواء ثم نادى على الخلائق ناد أهل ذا الحشر طاب منكم هناء إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء. Ku ji abin da yake faɗi. Yake cewa daga cikin karamomin shi, in ji shi fa, ya ce yana da ainihin mimbari, ya tattaro mimbari da Allah da aka yi mashi kyauta a ranar tashin alkiyama a gaban taro na ainihin annabawa da siddiƙai da shahidai da kowa, amma shi Allah maɗaukakin sarki ya ba shi mimbari. Ya ce thumma nada ala al-khala'iq inadin, yake cewa bayan an sanya mashi ainihin mimbari ya hau, ya ce thumma yarqa lahu alaihi istiwa'u, sannan zai hau kan wannan mimbarin, akan mimbarin zai daidaita. Ya ce thumma nada ala al-khala'iq inadin, sannan mai kira zai kira ga halittu gaba ɗaya. Zai kira zuwa ga halittu gaba ɗaya, ce ya ku taron nan, ya ku taron nan. Ya ce inna hadha imamukum, lallai wannan ainihin shine shugabanku. Wannan shine shugabanku. Akwai irin su Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai su Annabi Musa, akwai dukkan sauran annabawa. Wanda Qur'ani fa yace ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi, kuma Allah ya nuna zababbu ne, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ya ce qad tabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah madaukakin sarki ya ce mun zaɓe su, ishtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Amma wannan ainihin ya ce a ranar tashin kiyama za a zo da shi a sanya mashi mimbari. Za a sanya mashi mimbari a ce wannan shine shugabanku. Wa yake faɗi? Ibrahim Inyass. A nan gaba sai yake cewa bayan ya gama yana ya ƙara wasu baituka yana yaban shi, ya ce zawayatul imami, ya ce zawiyoyi na Shehu Tijjani, Ya ce salli tuqbal, kai sallah ba za a karɓa, in kai sallah a zawiyar shi za a karɓa. Ya ce duna shakkin fihi, ya ce ba tare da ainihin shakka ba, walaisa mira'u, babu wani shakka ko wani kokonto cewa idan kai sallah a zawiyoyin shi kawai za a karɓa kai tsaye. Eh, za a karɓa. Kaga daga cikin to shine sai yake ƙara faɗi min karamati shaykhina tayyu ardin wa tarakibul lisma kayfa yasha'u qafatil ka'batu sharifatu bishaykhi adidan la hawla wala quwwata illa billah ya habbaza dhal ata'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shi yake yi wa Ka'aba tawafi. Amma bari ku ji inda Shehu Tijjani ya fa annaba daraja a wurin Ibrahim Yas. Ya ce ƙwafatil ka'abatu sharifatu bi shekhi, Ka'aba ta yi wa ainihin Shehu Tijjani tawafi, ya ce adidan, adadi mai yawa, ba so ɗaya ba so biyu ba. Eh, ba so ɗaya ba so biyu ba. Ga hadithai cikin Bukhari, ga hadithai cikin Muslim, ga hadithai cikin as-Sunan na al-Jami' na al-Imam Tirmidhi rahimahullah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawafi. Har ma muke koyi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan an je aikin hajji. Amma shi kaga Shehu Tijjani bai buƙata, ita Ka'aban ne ke zuwa ta zagaye shi. In jafa Alhaji Ibrahim Inyas, Ka'aba ita ce ke zagaye Allah Ibrahim ya shi ne Shehu Tijjani. Eh, kun ji abin da yake faɗi. To, a nan sai ya ƙara gaba, bayan ya ƙara ɗan baitocin shi inda nake so mu je. Eh, nan shi ne asalin inda muke so mu je. Ya ce, kam ata bil ghaithil mari'i bi jadbin, yake cewa so nawa ne Shehu Tijjani yake zuwa da ruwa wanda yake ruwa wacce take mai daɗi, ruwa wacce take mai kyau, wacce ba ta ɓarna, ta shayar da gari yayin da ya kasance an samu ƙamfa na ruwa. E, ƙasa ta bushe, an samu aljadbu. Ya ce so nawa ne, so nawa ne Shehu yake zubar da ruwan sama. A wurin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, kaga mai saukar da ruwan sama wane ne? Allahn shi Shehu Tijjani shine mai saukar da ruwan sama. Eh, shine mai saukar da ruwan sama. Eh, wannan fa shine fa da'awar abinda fa ɗariƙa kenan take kira a kai. Fairan fa Shehu Ibrahim ɗin kenan. Gashi Allahn shi Tijjani shi ke saukar da ruwan sama. Saboda haka idan kaga ayi ruwan sama yau, kaga ayi ruwan sama gobe, to a wurin Ibrahim Inyas Allahn shi ne Shehu Tijjani shi ke zub da ruwan sama. Allah ka tsare mu da kafirci da zindiƙanci. Ya ce kam ata bil ghaithil mari'i, yanda muke roƙon Allah fa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ghaithan mari'a, amma shi gashi Shehu Ibrahim ya ce a'a, Allahn shi Tijjani shi ke wannan aikin. So da haka kaga gobe idan kaga wani ya je ya tsuguna yana cewa Shehu Tijjani a sako mana da ruwan sama, ai mana ruwan sama, ka kenan kakka zarge shi. Karatu ne wanda Shehu Ibrahim ya rubuta kuma ya faɗa, ya tabbatar, ya sa mata stamp. Eh, ya sa mata stamp. Eh, to kun ji tafarkin wannan shi ne faira. Eh, ya ce suwadat, haka suka yi dabɗin shi, min muhuli hal kharqa'u, haka ya kawo. To mu je baiti na gaba dangane da irin wannan, mu ji abin da yake ƙara faɗi akan Allahn shi a wannan. Eh, mu ji abin da yake faɗi akan Allahn shi. Ya ce mahabbatu, ya ce kaga ƙaunar Shehu Tijjani, iji Shehu Ibrahim, ya ce amanun an hisabin, aminci ne Daga hisabi. Wa ru'yatuhu, ganin shi, ya ce amanun an iqabi, aminci ne daga uquba. In dai kaga Shehu Tijjani, kai Allah ya ma uquba, duk iskancin da zaka yi kai ta yi. Amma ku duba a wurin Ibrahim Inyas, annabi bai da wannan darajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wannan darajar, domin ya tabbatar da wasu kafirai cewa ‘yan wuta ne, wasu ayoyi ma sun sauka a kansu cewa ‘yan wuta ne, kuma sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ƙiri da ƙiri, ya tabbatar da cewa Abu Talibin cewa yana wuta a cikin tafsirinsa na Suratul Qasas. Shi bai da darajar in ya ga annabi ya shiga aljanna, amma kaga a Allahn shi Shehu Tijjani, shi wannan idan ka gan shi babu ainihin uquba ta tara, duk iskancin da za ka yi, ka yi duk kafircin da za ka yi, za ka shiga aljanna. Wannan kuma shine masoyin annabi. Nan sai ka auna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani, wanne ya fi kima da daraja a wurin Ibrahim Inyas? Sai ka gwada a nan tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani, waye ya fi kima a wurin Ibrahim Inyas? Domin can ya tabbatar da cewa wani ya ga annabi, ba ma mutum ɗaya ba mutum biyu ba, duka ganin annabi sa sun iya shiga aljanna ba. Amma wani ya ga Allah shi Shehu Tijjani, amma kuma zai shiga aljanna, babu uquba. Ƙaunar shi ma idan kana son shi, to amanun ne an hisabi, aminci ne daga hisabi, ba za a yi maka hisabi ba. Saboda haka ƙaunar Shehu Tijjani kawai babu hisabi, in ka mutu da ƙaunar Shehu Tijjani kawai ka shiga aljanna. Eh, ka shiga aljanna. To kun ji. To da ya zo gaba sai yake faɗin wata jumla, ku duba jama'a. Eh, ku duba. Yake cewa fa inna shaykha, ya ce lallai Shehu Tijjani, ya ce mazharu zati rabbi, ya ce shine wurin bayyanan zatin Ubangiji na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace lallai Shehu Tijjani shine wurin bayyanan zatin Allah. Shine zatin Allah, anan Allah yake bayyana. Abin da yake so ya ce ma, Allah yana bayyana ne a suran Shehu Tijjani. Saboda haka in kana so ka ga Allah ƙiri da muzu, kawai ka je ka kalli Shehu Tijjani, za ka ga Allah. A wurin wa? A wurin Ibrahim Inyas. Ya ce kai wa ainul ain, wa ainul aini, aini Abil Abbasi. Ya ce wa ainul aini, ya ce kai shine aini Abil Abbasi. Ya ce asalin zatin Allah maɗaukakin sarki, ya ce shine zatin Abul Abbas, shine yake nufi da al'ain. Wa ainul aini, ya ce aini Abil Abbasi. Sai mu ga yadda za ku yi tawilin waɗannan maganganun. Fa inna shaykha, ada kawo inna fa, sai ce mazharu zati rabbi. Duk inda ka je wannan magana haka take, Ibrahim Inyas ya faɗe ta. Saboda haka Allahn shi shine. Saboda haka wannan maganan babu abin da ya raba ta da aƙida ta Kiristoci da suka ce su ma zatin Allah yana bayyana cikin Annabi Isa. Saboda haka abin da ya raba wannan aƙidan da Christianity, bambancin kawai su wannan sun ambaci Shehu Tijjani, wannan su kuma sun ambaci Annabi Isa. Shi yasa Kiristoci ku gane da wannan aƙida ta Shehu Ibrahim cewa a zatin Allah shine nan zatin Shehu Tijjani, da aƙidan ku na cewa Allah yana bayyana jikin zatin Annabi Isa, wannan aƙida na ku duk ɗaya ne. Saboda haka da ku da Kiristoci a nan babu abin da ya raba ku. Babu abin da ya raba ku. Christianity ne wannan. Duk wanda ya faɗa wannan baitin kafiri ne, zindiki ne, arne ne, kowane ne. To wannan zindiƙancin shine ake cewa wai abi son manzon Allah ne, bin annaba ne, kaza kaza kaza. Wannan abin da kuka ɓoye. Ana koya maka cewa Allah shine To yanzu zindiki irin wannan wanda shi Allahn shi shine Shehu Tijjani, ina maganan cewa magana wai a shi? Har wani fasiki yana da bakin da zai zo ya ma wani rashin kunya akan wannan. Ai abin tuhuma ne wannan. Tuhuman da ake shi ne wai cewa shi Ibrahim Inyas musulmi ne ma ko ba musulmi ba. Ai yanzu bigiran ma da ake kenan ai. Ana magana akan cewa musulmi ne ko ba musulmi ba. Yanzu abin da ya kamata ku fara neman mai muhalli inda zai zauna a cikin musulunci. Shi neman mashi wuri yanzu ake a ga cewa akwai inda zai yi daidai da shi a musulunci. Don har yanzu mun rasa ta kofan da za mu shigar da shi mu yarda da musuluncin shi. Ya kamata ku san da wannan. Ya kamata ku san da wannan. Wannan shi ne. Saboda ba zai yi mu kafarta kiristoci ba masu wannan aƙidan, sannan wani ya zo da sunan musulunci har da sunan walittaka ya zo ya wannan, wai sai mu zo mu shiru a kai. Ƙarya ne wallahi. Saboda haka kun ji Allahn Ibrahim ya shi ne Shehu Tijjani. Saboda haka in kana so ka ga Allah, in ka ga Shehu Tijjani ka ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Shi kiyaye. Ba ma nan ba, da ya zo yana fassara thumma stawa ala al'arsh a cikin fi riyadit tafsir, da ya zo sai yake cewa wannan ayan ta yi ishkali da yawa daga cikin ainihin malamai sun sami ishkali game da wannan ayan. Da ya ce asali ar-rahmanu ɗin nan wanda ya daidaita, Allah mai rahama, wanda ya zama ya daidaita sama ga al'arshi, ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wada wannan kuma wata aƙida ya ce wannan shine ma alhaƙiƙatul muhammadiyya, shine aƙida su ta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi tajalli a sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma komai ka gani daga annabi ne. Shi yasa mawaƙin nan da yake waƙa, wannan shine sirrin fatayi, komai ka gani daga annabi ne. Wannan aƙidar ne, aƙidar ne malamai suka sha da shi. Aƙidar ne. Saboda haka kaga kenan abin da zai bayi zuwa ƙarshen aƙidan shine komai Allah ne. Wannan shine aƙidan Ibrahim Inyas fa a cikin tafsirinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Madaufi riyadut tafsir a cikin mujalladi na 1 a ƙarƙashin tafsirin suratu Ali Imran. Bari mu buɗe fi riyadut tafsir a mujalladi na 1 ƙarƙashin tafsirin suratu Ali Imran. Za ku ji ya tabbatar da aƙidan nan. Mu duba shafi na 274. Shafi na 274. Za ku ji abin da shi Ibrahim Inyas yake faɗi. Alhaji Ibrahim Inyas, wanda Allahn shi shine Shehu Tijjani. Allah Ubangiji ya tsare mu da ɓata. 274. Da ya zo a nan, yana tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai yake cewa man ittaba'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yajid mahabbata Allah. Dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai samu ƙaunar Allah. Anan mun yarda haka ne. Sai yake cewa wallahu idza ahabba abdahu kana huwa. Kuji. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki idan ya so bawansa to sai ya kasance shi wannan bawan. Auren Ibrahim Inyas, idan Allah yanzu na so na to sai zama ni. In Allah ya so bawa sai zama kai. Sai ce la yazalu abdi, sai iktibasin hadithi. To.
To bari ku ji inda yawa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam, yawa Allah kuma ƙarya. Kuma duk duniyan Tijjaniya, aljaninsu da mutanensu, na gabas da na yamma, manyansu da ƙananansu, dan Allah su ƙwace Ibrahim in ya saka wannan ƙaryan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wannan hadithin. Idan ba su iya tabbatar mana da wannan hadithin ba, ya tabbata cewa Shehu Ibrahim ya tataccen maƙaryaci ne, maciyin amanan addini. Ya ce la yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bi nawafilil khairi hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Wai Allah ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da nafiloli na alkhairi, sai ce hatta uhibbahu, har zuwa lokacin da zan so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntuhu, sai na zama bawa. Ka kenan idan Allah maɗaukakin sarki na son bawa sai ya zama shi. To abinda zaka tambaya, Allah na son Shehu Tijjani a wurin shi. To kaga Allah maganan da ya ce Allah yana bayyana a suran Shehu Tijjani, kaga ya tabbata. Kaga Allah maɗaukakin sarki zai zama Shehu Tijjani, duk wanda Allah yake so. Kaga a bisa wannan fassara na Ibrahim Inyas, dukkan waɗannan da suke kira waliyai, ɗauko tun daga nan ƙasa Najeriya, misali ɗau malaminsu na Bauchi. To kaga idan suka ce Allah yana son shi, to a bisa wannan maganan cewa Allah yana zama Ɗahir Bauchi, Shehu Ɗahir Bauchi. To kun ji kafircin jama'a. Wannan tsangwarar, wannan shine madaran kafirci. Wannan hadithin duk duniya hadithi babu ita. Babu ita. Shi ya kirkire ta, amma duk duniyar musulunci babu. Ya datse, ya kawo kalman shi domin ya dasa wa mutane mummuna aƙida a cikin addinin musulunci. Ya dasa wa mutane mummuna aƙida. Saboda haka wannan ƙalubale ne. Idan ba iya ƙwatan shi akan wannan abin da ya kawo da suna hadithi bai yawa Allah ƙarya da manzan Allah, to dole ku yarda ɗayan biyu. In ma ku yarda cewa abin da ya yi da kuskure ne, a'a hadithi ne bai sani ba sai kawo ta da kuskure. To wannan maganan da kuke cewa ai mutum ne mai ilimi, ya san masoyi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya aka bai iya haddace hadisan annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Ya aka bai iya tantance abin da yake na annabi da abin da yake ba nashi ba? Ya aka bai iya haddace hadisan annabi ba, hadisin da aslan ma yana cikin Sahihul Bukhari? Ya aka bai iya ba? To wannan ya tabbata cewa maganar da ake cewa ya san ilimi, ya san karatu, ƙarya ne. Imma kuma a yadda da gangan yayi. In ku kaga da gangan yayi, to ya nuna cewa na farko maciyi amana ne, yana cin amana addini ta yanda zai ɗauki hadisi ya canza shi, ya juyar da akalan shi don ya kawo wata mummunan aƙida a cikin musulunci. Wani malamin musulunci ne ya taɓa yin irin wannan aikin da ya yi, abin da ya yi wannan? Babu. In ma ya zamanto kuma yana da'awar cewa komai Allah ne, to wannan shi ya ba wanda kuma wannan shi ne abin da ya tabbata. Wannan da'awar, domin ba iya wannan, a cikin Kashiful Ilbas ya ƙara irin wannan. Saboda muna cigiyan wannan hadithin, wannan hadithin da shi Ibrahim Inyas ya kawo, da Allah muna cigiyan shi, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'iza ahbabtuhu kuntuhu, idan na so bawana sai na zama shi. Muna buƙatar wannan hadithin a duniya. Idan ka iya kawo mana wannan hadithin, za mu zo mu bi Shehu Ibrahim Inyas, za mu tuba, tunda kuna ganin akan za mu tuba daga bin sunna, iyazan billah. Amma ku kawo mana, idan kun isa kun haifu, ku kawo mana inda annabi ya taɓa faɗin hadisin nan. Ƙarya ce kawai ta Shehu Ibrahim ya zauna ya ƙirƙira.
To wanda yake yi wa Allah ƙarya, hadithul qudusi, yake wa manzon Allah ƙarya, to irin wannan wai shi yanzu har ya cancanta wai a bi shi. Ga Sahihul Bukhari, ga hadithin jama'a da Ibrahim ya sayi kage ya juya ta, ya juya ta, ya yaudara a ciki. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadithin a 6502, ya ce qala haddathani Muhammad bin Uthman bin Karama qala haddathana Khalid bin Makhlad, wanda wannan shine ma wanda malaman hadisi suke da magana akan shi. Yace qala haddathana Sulaiman bin Bilal qala haddathana Shariku bin Abdullah bin Abi Namr an Ata an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah qala man aada li waliya faqad adhantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Yake cewa wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yaduhu alladhi yabtishu bih ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. عفوا. Yake cewa fa'iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Ibrahim ya zaido sai goge wannan hadithin, sai ƙarya ya cin amana, sai ya ce wai a'a hadithin ma ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bi nawafilil khairi hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Ibrahim ya suna nema wannan hadithin, in ba ka ba ka tabbata maƙaryaci, maƙaryaci. Muna nema wannan hadithin. Wannan shine faidan fa, shine faidan. So ga asalin yadda hadithin yake a nan cikin sahih na al-Imam al-Bukhari. A nan cikin sahihul Bukhari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan yayi ne domin ya tabbatar da aqidar shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan muka koma a cikin suratul Ankabut, cikin fi riyadit tafsir, mu koma mu ɗau mujalladi na 4. Me shi ya duba a mujalladi na 4. Mu koma shafi na 381. Shafi na 381. Shafi na 381. Bari ku ji abin da yake faɗi wanda yake ƙara tabbatar da wannan magana, wanda yake ƙarrara wannan ainihin aƙidan na ainihin cewa komai Allah ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai iya ainihin zama bawa. Zai iya zama da shi da bawa babu wani bambanci. Da shi da bawa babu wani bambanci. Da ya zo yana fassara utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Sai yake cewa da yake magana akan zikiri, wa adna maratibi dhikri, ya ce dhikrul lisan, mafi ƙanƙantar martaba na zikiri ya ce shine zikiri na harshe. Fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a at-tafakkuri bil qalb. Yace wa idza istamarra ala dhalik wasala ila dhikri ma'a al-ghaiba amma siwa. Sai yake cewa wa idza istamarra ala dhalik wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal madhkuru wahida. Kuja abin da Ibrahim Inyas yake faɗi. Ya ce idan bawa ya ci gaba da zikiri, Ya ci gaba da zikiri, ya ci gaba da zikiri. Ya ce wasala ila halatin, zai isa zuwa ga wani yanayi, wani hali, ya kunu zikiru, zikirin zai kasance, wa zakiru, da shi mai zikirin, wal mazkuru, da shi ainihin wanda ake ambata shine Allah kenan. Ya ce to zai kai ga halin da zikirin da mai zikirin da wanda ake wa zikirin Allah za su zama duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne. Kun ga matsayin Allah wurin Ibrahim Inyass. Wannan shine matsayin Allah a gurinsa. Wannan shine faidan fa. Shine faida da ake hayaniya a kai. Har wani ya fito yana yi wa malamai rashin kunya da su yi magana a kanta. Saboda haka duk abin da za ku yi yana nan, muna da abubuwa da yawa da za mu fito a kansa da izinin Allah. Da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu koma a mujalladi na hudun, shafi na 60 da wannan huɗu. Mu koma a cikin fi riyadu tafsir. Bari mu ga me yake cewa. Da ya zo tafsirin suratu Taha ƙarƙashin Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Bari ku ji abin da yake cewa. Bari ku ji abin da yake cewa. Ai sawaye, tunda kuka riga kuka buga littafan shi, to kun gama samun matsala. Dole kuma a yi wa mutane bayanin gaskiya. Ku fito ku yi ta zagi, ku yi ta ashar. Mu kuma za mu fito mu bayyana wa mutane abin da yake na karatu. Da ya zo yana fassara Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, da yake magana cewa Ar-Rahmanu sifatun min sifatihi tabaraka wa ta'ala, sai yake cewa awwalu sifatin tajalla biha hiya ar-rahma. Yake cewa fa bi rahmatihi awjada ma awjad, rahmatuhu sabaqat ghadabuhu. Yake cewa rahmatuhu sabaqat ghadabahu, kataba ala nafsihi ar-rahma, tajalla bir-rahmaniyya, wa awwalu tajallin baraza al-haqiqata al-muhammadiyya. Yace fa minha kharajat jami'u al-ashya wal mawju'at wal mawjudat. Yace wa minha fa minha kharajat jami'u al-ashya wal mawjudat, yace kullan min al-haqiqati al-muhammadiyya. To kun ji maganan da yake yi, wani wannan aqidan da yake ƙoƙarin tabbatarwa na al-haqiqatul muhammadiyya. Yake cewa farkon tajalli da Allah madaukakin sarki yayi shine bayyana a haƙiƙanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da gare shi ne dukkan wani abu da dukkan halittu gaba ɗaya suka bayyana. Daga shi ne suka bayyana. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da zindiƙanci da kafirci. Mu je saboda yanayin lokaci, sai mu je mas'ala ta gaba a gurguje. Meye matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurin Ibrahim Inyas? Ya zama dan haska game da matsayin Allah, wanda wannan ba a faɗa 1/100 ba a cikin littafan shi. Ba faɗa 1/100 ba. Me matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ta ikirar ai menene, ai masoyin Annabi ne, ai kaza?
Ta idan muka koma cikin diwanin shi Shehu Ibrahim Inyass, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani daraja wanda ya kere wa Ibrahim Inyas a wurinsa. Babu kuma wani daraja da ya bashi wanda ya keɓance Shehu Tijjani da shi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi wanda Shehu Tijjani bai samu wannan darajan ba. Bal ma Shehu Tijjani yana da darajan da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da shi. Kamar da mun karanto wasu, kuma ka karanta Tuhfatu Atayibil Anfasi, zaka ga waɗannan maganganun suna nan da yawa. Kaɗan muka karanto a ciki, amma yin maganganu masu yawa a karamomin shi, wanda daman diwanin ya gina shi ne domin sa. Mu koma cikin diwanin shi, bari ku ji abin da yake faɗi. Bari ku ji abin da yake faɗi, sai ku gane maganar da suke yi na san Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske ne. Inda mutanen nan ƙauna Annabi suke da gaske, wallahi sai sun ƙona wasu littafan na Shehu Ibrahim akan wasu maganganun da suka faɗa. Da ce a littafai na ahalus sunna aka samu mafi ƙarancin wa'innan maganganun, da ta sun cika duniya da ƙarya, maƙiya Annabi. Amma a cikin littafan Shehu Ibrahim kuka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu munana, amma yanzu shiru muke ji. Da ya zo a cikin ainihin harafin Hamza a cikin Manasiku Ahlil Widadi fi Madhi Khairil Ibadi, yake cewa: fama qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shadha'i walimla wa aini al-yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali warwa'i. Yake cewa duk wanda zai je aikin hajji, ce masu zuwa aikin hajji, yake cewa ba su ainihin yanke wani hanya ba, wani lungu hanya wanda yake tsakanin duwatsu, a gabashi ne ko a yammaci, ya ce sai zuwa Makka, ya ce face sun je domin su jiyo ainihin shaza'i kamshi na. Ma'ana kai da kake hawa jirgi ga wanda yake tafiya a ƙasa, ba ku je aikin hajji ba sai don ku jiyo ƙamshin Shehu. Ka je aikin hajji nan ƙamshin Shehu Ibrahim za ku je. Sai ya ce walimla, dan me ba zai zama ka ba, wa ainil yawma ainu Muhammadin, bayan zati na yau shine zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah ku faɗa min me yake da shi, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi wanda ya kere wa Shehu Ibrahim? Da ake cewa wai ya yaba Annabi, masoyin Annabi ne, shi yasa muke bin shi masoyin. Ku faɗa min wani abu wanda Annabi yake banta da shi wanda Shehu Ibrahim bai da shi sallallahu alaihi wasallam. Yace walimla, dan me ba zai zama haka ba, wa ainil yawma ainu Muhammadin, yace sarasiruhu fi haikali warwa'i. Yace sirrin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ainihin gudana a cikin ainihin gangan jikina. Saboda haka zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sirrinsa ya gudana a cikin gangan jikin shi da kuma fuskar shi. Wannan shine Annabi ba. Saboda haka kaga fuskan Shehu Ibrahim, kaga Ibrahim Inyas, to kaga manzon Allah. Shi yasa za ku ga sun ajiye wani mashirmanci su ce wannan in ka gan shi kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ku ce an ga Al-Hasan an ga Annabi ba, in an ga Al-Husain an ga Annabi, an ga na Fatima an ga Annabi. Sai waɗannan 'yan 2000 ɗin wanda kuke kawa kuna 419 da su, kuna bin ƙauyuka da su, kuna bin ƙauyuka da su, kuna ƙauyawa 419. Shine kuke faɗan haka. To kun ji matsayin shi. Sana a cikin diwanin nan ne fa yake cewa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ɗan ƙaramin bawan Allah ne, a'udhu billah. A cikin diwani idan misali ka tambaye shi ka ce mashi yanzu Allah nan nashi da yake maganan cewa shi ke saukar da ruwan sama, Misali, ko a'a shi ɗin, ko a'a ka tambaye su ma, ka ce shin a wurinku Alhaji Ibrahim ƙaramin bawan Allah ne ko babba ne a cikin bayan Allah? Ba za su yarda ce mai ƙaramin bawan Allah ba. Amma ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaramin bawan Allah, ko ba su iya ƙona waɗannan diwanin ba. Eh, hadhihi hiya al-faida, hadhihi hiya al-faida. So wani addini ne kawai da ba aka assasa. To amma ba zai yi a ruɗa mutane ba, dole sai an biyo ta abin da mutane ke so suke girmamawa, shine abin da kawai suke yi. To alhamdulillah, yanzu kowa yana ganin ku, kowa yana ganin ku. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan muka koma diwanin shi na Awthaqul Ura, za mu ga cewa ya ba kan shi wasu darajoji wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ba shi wannan darajojin ba. Da yake magana akan cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya. Da ya ce wa inna khututi, lallai rubutun hannuna, lil anami sa'adatun, rabauta ne ga ainihin talikai. Ya ce falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, dukkan wanda ainihin ya ganni ko ya ga rubutun hannuna, to ba zai taɓa shiga ainihin wuta ba. Dukkan wanda ya gan shi ko ya ga rubutun hannun shi, ba zai ainihin wannan ba, ba zai ainihin shiga wuta ba. A gaba kafin ma ya zo ya ce wa qad alima al-aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Yake cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya. Yace halaftu, na yi rantsuwa, yaminan, sai taukidi ana cewa innani la yuhibbuni, lallai ni babu wanda zai so ni siwa as'adin, sai dan aljanna, wal aksu, shi kuma aka san dan aljanna, fi hali bughdiya, yana cikin ƙila. Kaji yana daga cikin falalash, yana cikin falalash. Shi yasa shi Malin Zakariya Salga, Alhaji Hadi Zakariya Salga, da ya zo a gasa sai ce to Allah ya azurta mu ƙaunar Shehu. Yana ainihin fassarawa ya ce ai man yuhibbuni sa'idun, wanda yake so na dan aljanna ne, wa man yubghiduni shaqiyyun, razaqana Allahu mahabbatahu bi manni wa fadlihi, amin. Ya haka ya ce. Yace saboda haka Allah ya azurta mu da ƙaunar shi. Haka ya kawo. To da ya zo sai yake cewa, da ya zo yana fassara wa inna khututi lil anami sa'adatun, sai ƙara fassara magana cewa duk wanda ya gan shi la yashqa, ba zai taɓa zama ɗan wuta ba. Ya ce wannan wirasa ce ahmadiyya aka yi kawo. To yanzu almuhim a nan, idan ya kasance abin da ya kawo a fi riyadut tafsir cewa ga Abu Talibin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma dan wuta ne, ya aka yi shi in aka gan shi an zama ɗan aljanna? Da wanda idan an gan shi an zama ya aljanna da wanda ko in an gan shi bai kai a shiga aljanna ba, waye yake gaba ta fuskar daraja? Kun ga a shi da Allahn shi suna gaba da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa abubuwan da yake faɗi. To hadhihi hiya al-faida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine. Kuma irin wannan baitin ya annani ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani mawhibatun min Ahmad al-Adnani. Man shakka fi dha fa ara wa asma'u min haythu la yara al-fata wa yasma'u. Wannan shi ma tabbatar da wannan. Mu je gaba saboda yanayin lokaci. Abin da ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin fi riyadut tafsir a mujalladi na 6, wanda har yau wannan abin ana kalubalantansa a kai, amma har yau ba mu ji wani sindiki ya fito yi magana a kai ba. Wannan ƙauren faira ɗin da ake magana, ga ƙalubale gare ka na Bauchi.
Dala ku isa mashi da wannan. Ku isa mashi da wannan, wala Allah duk yanda aka karanto wurin nan, wala Allah bai sani ba ne. To gashi ya ƙara ji, saƙo ya isa gare shi. Wannan magana inda kafiri ne yau ya faɗe ta, da yau kafiri zai fito ya faɗe ta akan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai yi a bashi ba, da tana an tada rikici, an ce bari a kashe shi. Amma yau ga wani ya fito ya faɗe ta, ya rubuta ta, aka kwafe aka rubuta, ya faɗe ta aka kwafe aka rubuta da sunan wai tafsiri yake yi. Ya yi wannan maganganu masu muni, kafirci kan kafirci, kuma ba a wuri ɗaya ba. Amma har yau sun kasa yaƙan wannan magana a cikin wannan littafi nasu. Sun kasa yaƙan wannan. Da ya zo yana fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbih wa saddaqat bi kalimati rabbiha afwan wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. To da shi wannan Alhaji Ibrahim yazo yana tafsiri yace fa Isa, kaga Isa abu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙanin baban shi, yace haƙiƙanin baban shi yace shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sako ne gare ka ƙauren faira, ka fito ka amsa mana wannan magana. Yace li hadha alqurbi ma kana bainahuma nabiyyun, so da wannan kusanci ne ma na ɗa da uba yasa babu annabi tsakaninsu, babu annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure mahaifiyar shi a aljanna. Kun ji auren ba a yi ba, amma kun ji Annabi Isa fa ya riga ya zo. Auren za a yi shi a aljanna, amma shi ɗan ya riga ya zo. Zai ƙara fassarawa. Sai Ibrahim Inyas ya ce adatuna, ya ce mu al'adanmu nahnu mu sauran mutane a tazwiju yasbiqul walad, yana rigayen ainihin ɗa. Walakin na hadha walada wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Da shi Ibrahim Inyas nan sai da ya kuskuren nahawu, da ya zo a sautin shi a fi da yake fassara wannan sai kuskuren nahawu, ya ce walakin na hadhal waladu, aka yi kuskure. To anan ga gyara zuwa ga Ibrahim Inyas, walakin na hadhal walada. Saboda wannan kuskure kuma jahilci ne. Wannan ilzami ne akan abin da kuke yi. Kuma irin wannan za mu fito da shi ga littafin shi Tafsiratul Anam. Yana da wahala ka samu shafi ɗaya baka ga jahilci a ciki ba. Za mu zo sai mun bita da tafsirin shi insha Allah da sauran littafan shi, ga diwanin shi, ga wasu baituka duk inda ya ringa yin sace-sace. Wa inni la ta'aruni li dhikraki hazzatun, aka yi ringa sato baitin. Yake cewa walakin na hadhal walad, sai dai shi wannan ɗan wuli da an haife shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin baban shi ya aure mahaifiyar shi. Lala ku faɗa ma waɗannan na Baucin, musamman wannan ƙauren faira, ya zo su kara wannan magana. Na farko cewa Annabi Isa yana da uba, ana Ibrahim ya sai samu wannan karatun. Ku tabbata mana in ba ka watataccen maƙaryaci ne. Muna tuhuman shi kan wannan magana. Na biyu kan cewa Annabi shine mahaifin Annabi Isa. A na samu wannan. To ba ma nan kafircin yake ba. Maganan da yake cewa an haifi Annabi Isa kafin aure. Me hukuncin shi ɗan da aka haifa kafin aure? Sannan me hukuncin wanda ya haifa ɗa kafin aure? Me hukuncin shi a musulunci? Wannan ku ba mu amsa akan wannan. Me matsayin kuma shi wanda ya zo ya faɗi wannan ya jingina wa Annabi? To daga nan sai mun san me matsayin Ibrahim in ya samu musulunci.
Shi yasa yanzu muna magana wai kafiri ne mutumin nan koko musulmi ne. Rikicin da muke kawai da ku kenan a nan. Rikicin da muke da ku kawai kenan a nan. Wannan shine fa Malam Abubakar Birnin Kudu yake magana. Amma ka fito kuna surutai da rashin kunya. Ku fito ku kara wannan magana, ai ba wuri ɗaya yayi ba. Ba wuri ɗaya yayi ta a suratu Hud, a suratu Nisa. Saboda haka wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan muka koma cikin a tafsirin suratu Yusuf, za mu ga kalman da Ibrahim Inyass bai taɓa jingina wa Shehu Tijjani ba, amma ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilina, sai ce ai min al-jahilina an khabar Yusuf. Ya jingina wa annabi kalman jahilci, amma bai taɓa yi wa Allah shi Shehu Tijjani wannan ba. Zai iya jingina wa Shehu Tijjani wannan kalman? Ba zai iya ba. Amma kaga ya jingina wa annabi. To wannan ita ce faiba. Ita ce faiba. Muna ƙalubalantan ku dangane da wannan. Abu na gaba, jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam intihari, ƙoƙarin kashe kai. Wanda wannan abu biyu ne ya faru. Jahilci, rashin iya tace wayoyi, ka san abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Shi ne ya kai shi zuwa ga wannan. Sannan rashin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san me ake jingina mashi, menene ba a jingina mashi. Rashin sanin wannan. To kuma ko idan mutum har ya kasance jahilcin shi bai kai, bai san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ake jingina mashi da abin da ba a jingina mashi, yayi jingina mashi irin wannan, to wannan ya nuna yaushe ya cancanta matsayin da kuke bashi, kuke bashi, kuke kai shi sama. Ashe shi da babu ma, shi da wannan duk ɗaya ma suke, ashe ba komai ba ne. Ƙarya ce kawai da kuzuzutawa. Ku je shafi na 16 a cikin Fi Riyadit Tafsir. Gata. Wai da ya zo yana fassara, yana fassara wannan tare da tafsirin akwai shirme kala-kala a ciki. Allah shi kyauta. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Sai yake cewa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam lamma sa'aluhu an hadhihi al-qissa qala lahum. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka tambaye shi dangane da wannan kissa, qala lahum, sai ya ce da su, sa'ujibukum gadan, zan ba ku amsa gobe. Wa nasiya an yaqula insha Allah, sai manta bai ce insha Allah ba in Allah ya so. Kaga da Shehu Tijjani ne fa a yanda suke faɗi, shi bai da buƙatar haka, da tuni sun ga karama. Tunda shi kaga yana iya saukar da ruwan sama ya mara yadda matacce. Yace fa fatara alwahyu 15 yawma, sai wahayi ya yanke tsawon kwana 15. Yace alal aqal aw 40 yawma, ko kwana 40, hatta kana yu'ayyiruhu al-kuffaru, har sai da ya kasance kafirai suna tozarta annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta maganganu marasa daɗi. Wai bari ku ji, wa kada an yaqtula nafsahu sallallahu alaihi wasallam, wai saura kaɗan ƙiris annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe kanshi, inji Shehu Ibrahim Inyass. Wa kullama hamma bi an yaqtula nafsahu nadahu Jibrilu wa qala lahu, duk sanda ya himmantu ya kashe kanshi, wai sai mala'ika Jibril wai sai ya kira shi, sai ya ce da shi, anta nabiyullahi haqqa, kai annabin Allah ne na gaske. Saboda haka da gaske kai annabin Allah ne. Falamman qadat muddatu fatratil wahyi qala Allah tabaraka wa ta'ala wala taqulanna li shay'in. Ku duba. Ima ku yadda Shehu ya jingina annabi sallallahu alaihi wasallam batanci ana dan meye hukuncin wanda ya kashe kanshi a hadisi? Sannan ya akai annabi yake shakka game da manzancin shi? Ya aka yake shakka game da manzancin shi? Wannan fa inji Shehu Ibrahim zai iya jingina wa Shehu Tijjani irin wannan magana?
Amma kun ga ya iya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine faidan da Malam Birnin Kudu hafizahullah yake magana akai. Wannan shine faidan. Wannan ba ciro 1% na abin da ke cikin littafa waɗannan mutanen ba, ko ɗaya ba a ciro ba. Wannan shine faidar Shehu Ibrahim. Shine faidar Shehu Ibrahim. A cikin Jawahirar Rasail yake cewa duk wanda yake son Shehu Tijjani, ya ce sai ya shiga aljanna, babu uquba, babu hisabi. Ya faɗi wannan magana. Saboda haka su tikitin su ba wai ka so annaba, a ka so Shehu Tijjani kawai. In ka so Shehu Tijjani komai ka samu. Ba wai maganin cewa wai ka so annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma su fito, shi yasa idan aka karanto waɗannan sai a samu su su zo su yi zage-zage. To ai dole ku yi zage ai. To dama idan ba ku yi zage ba, me ake tsammanin za ku yi? Na farko, ga yanda shi kan shi jagora naku, ga yanda yake ta fuskan karatu. Kullum cikin cin gyaran shi ake, littafan shi. Wannan littafin nashi da suka ga kwaɓan da ya a cikin karatu, Tabsiratul Anam, wannan bugu ne aka ƙara mashi. Da ya zo ya yi wata kwaɓa a cikin karatu, da suka zo wannan bugu sai suka yi ƙoƙari wai sai suka gyara. Ya zo ya ce a ƙala al'allamatu Ibnu Daqiq al-Eidi fi sharhi al'umda na Ibnu Hajar. Sai suka gyara, sai suka ce qala al-allamatu Ibnu Daqiq al-Eidi fil udda ma na to shi kanshi wannan har yanzu ba tsira ba. Sai mun zo karatu akai. A nan littafin ya ambaci hatta wasu hadithan da sai ka rasa wai wannan da ake kuranta shi ake wani wannan da shi ake wannan, sai ka ce wannan ai za a sa wannan littafin a faifai insha Allah. Ina ga shine zai zama darasi na gaba. Zai zama darasi na gaba. Za mu sa mashi zaman taken kusan jahilanku. Kusan jahilanku. Ai idan kun iya bayyana kuna ma malaman sunna maganganu da rashin mutunci, mu ba za mu dara akan kowa ba, akan wannan za mu ringa dara. Ba zagi ba wannan abin da ya faɗa za mu ɗauko muna naƙashawa, sai duniya ta tabbatar da mustawan shi. Hatta fuskan karatu sai an tabbatar da mustawan shi. Sai an tabbatar da mustawan shi. Sai an tabbatar da mustawan shi. Za mu zo. Don irin wannan jahilcin shine shi Abul Fati ya yi. Wancan ƙauren faira. Wai ya ce Ibn al-Jauzi ya faɗi game da Ibn Taymiyya. Wanda Ibn al-Jauzi ya rayu kafin Ibn Taymiyya da shekaru kusan 200 sannan aka haifa Ibn Taymiyya, ya aka ya zo yi magana kan Ibn Taymiyya. Amma da yake jahilin abubuwa kawai ake bashi, shi kuma ya zo ya hau yana karanta, ko kuma ya je ya ɗauko littafin marigayi Maɗatai, marigayi Bala Abubakar Maɗatai na Kano, don shi ma ayin jana'izan shi, Allah ya ji kanshi. Kwaɓan da ya yi da shirman da ya yi, shi ma shi ne yake zuwa yana wani barazana da shi. Duhu na dukan duhu. Duk da irin wannan.